أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين. Dukkanin godiya da yabo da jinjina sun tabbata ga sarki Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana cikin rayayyu a kuma wannan dare mai albarka. Kamar yadda muka saba a daidai wannan lokaci a wannan guri, mukan gabatar da karatu gwargwadon fahimta cikin littafin nan mai suna Sharhu Masailul Jahiliya. Asalin littafi ne wallafan babban malami Sheikh Sheikhul Islam Al-Mujaddid Muhammad bin Abdul Wahab, Allah ta'ala ya masa rahama. Wanda wannan babban malami, malamin aƙida, malamin tauhidi, ya yi ma littafin sharhi, Sheikh Dr. Salih bin Fauzan Abdullah Fauzan, Allah ta'ala ya ƙara ma rayuwarsa albarka. Wannan zama na 13 kenan, darasi na 13, zama na 14 cikin wannan littafi mai albarka. Amma kafin mu shiga littafin, akwai wasu 'yan uwanmu wanda Allah ta'ala ya ba su jarabawa bisa soyayya. An waye gari jami'an tsaro sun gayyace su. Daga cikinsu akwai Malam Jamil, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya ya ba shi mafita. Akwai Malam Yusuf, Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya ya ba shi mafita. Sun samu jarabawa, amma wannan jarabawa ba mummuna ba ce, jarabawa ce kyakkyawa. Dama inna Allah idza ahabba abdan abtalahu, ya ibtalahu. Idan Allah yana son bawa sai ya jarabe shi. Faman radiya falahu rida, wanda ya yarda cewa jarabawa ce Allah sai ya yarda da shi. Dan haka mu mun san cewa jarabawa ce daga Allah kuma soyayya ce gare su. Allah ya sa su ci wannan jarabawa, ya sa wannan jarabawa ta zamanto sanadiyan ɗaukakansu duniya da lahira. Ɗaya jarabawarsa ta taso daga wani maƙiyi kuma abokin gaban malaminmu ga sunna. In dai za ka ga gaba tsagwaro mutum yana da rai kuma ɗora bayan mutuwarsa, ya yi ta wasu maganganu cewa ya kamata a yi malaminmu gata, a hana shi ma magana, a kama shi, a hana shi magana. Malami ne fa, da'iya ne daga cikin wanda suke du'at da suke kira zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wannan malami ya waye gari ke cewa wai a hana shi magana, wai in an hana shi magana ma gata aka masa. Ko matsala ma ko? Wai in aka hana shi magana an masa gata. A hana shi cewa Allah ɗaya ne, a hana cewa Annabi sallama shi kaɗai ne ya kamata a masa biyayya, a bi shi ido rufe, wai du a hana shi faɗin wannan shine gata, shi kuma a bar shi kaɗai je ta wa'azi. Ya yi ta waɗannan surutayyan tun malamin mu na dare. Bayan ya rasu, ya zo ya ɗora daga inda ya tsaya, ya wata magana mai muni, gwara kashi da maganar. Yake cewa wai iyalan malaminmu wai sun waye gari, wai ko abin da za su ci ma ba su da shi. Wai shi ya san waɗanda ma suke taimaka musu. Kuma wannan maganar fa lokacin malaminmu bai wuce wata 1 da rasuwa ba. To ko yanzu wata 8 a ce wai iyalan malamin wasu rasa abin da su ci, ballantana wata 1 da rasuwa. In ba abokin gaba ba, wai zai maka wannan magana? Har yana cewa wai ai abin da ma ake faɗi cewa yana da kuɗin ashe ba haka ba ne. Na haka tun daga shi ya je aje sai da 'yan motocinsa. Magana na ƙasƙantarwa, maganan take fita daga asalin bakin abokin gaba. Bakin abokin gaba. To mu mun san cewa wannan malami ya maka nisa. Wallahi ya maka nisa a duniya, kuma tsammanin mu insha Allahu a lahira ma zai maka nisa. A dai duniya kam ya riga ya maka nisan da ba za ka kamo shi ba. Sakamakon haka Malam Jamil halaran sai ɓaci, Ya fito ya ta wasu maganganu. Ba muna ɗaure ma ƙarya gindi mu ce wai zagi halal ba ne, zagi kowaye ya zagi ba daidai ba ne. Amma kuma kai da aka ci mutuncin malaminka, kai daidai aka maka? Kai daidai aka maka? Kuma yanzu ɗa na halal, almajirin halal zai ga mutum na cin mutuncin malaminsa kuma ya ja baki ya shiru. Tsoronsa kake ji? Ai ba za ka ji tsoronsa ba. Dama iya abin da zai iya abu biyu ne. Ko ya kashe ka, ko ya sa a kama ka. Ɗayan biyun nan ne kawai. Wallahi bashi da na uku. Na ukun shine wai ya kai ka wuta. Ƙarya yake wallahi, bai isa ya kai ka wuta ba wallahi. Iyakaci kawai ya sa a kama ka ne ko kuma ya kashe ka. Kisa kuma ko ya kashe ka ko bai kashe ka ba, dama Allah ya rubuta maka mutuwa. Kawai ana jiran rana ne. Kama ka kuma ba shi ya fara sa aka fara kama masu karantarwa ba, kuma ba a kansa za a bari ba. Da haka muna roƙon Allah ya ba Malam Jamil mafita. Wannan abu ya sa ya zamanto ɗaukaka gare shi. Kuma malaminmu da wannan mutum yake ta gaba da shi, Allah ta'ala ya sa yanda ya ɗaukaka shi fiye da shi a duniya, ya sa ya ɗaukaka shi fiye da shi a lahira. Ba masa fatan wai ya tafi wuta mu, ba fata da mu ya tafi wuta ba. Muna masa fatan ya kasance daga cikin aljanna, amma ya fahimci lallai malam ya masa nisa ko aljanna ne. Fatar mu kenan. Muna roƙon Allah ya ba wa Malam Jamil mafita. Shi kuma ɗan uwanmu Malam Yusuf, wanda kusan kullum da shi muke karatun nan, bal shi yake ɗauka mana karatu ma. ‘Yan bid'a ne waɗanda dama su kan abokan gaba ne tun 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 tuni ma, tun fil azal aboki, duk wani ɗan ɗariƙa abokin gaban ahli sunna ne. Sai dai in ka samu ahli sunna da bai fahimci haka ba, yana ganin cewa kamar akwai wani abun da za ka yi ma ɗan ɗariƙa, ɗan ɗariƙa ma na Tijjaniya wai ya soka. To wannan sai ka je ka yi ta yi mu gani, mu ga ran da za a wayi gari ɗan ɗariƙa ya soka. Bayan kun je kun musu ta'aziyyan ma suna cewa ku an haife ku maƙiya annabi ne. Duk wanda ya buɗe baki ya ce maka kai maƙiyin annabi ne, me yake nufi? Kai kafiri ne. Babu wanda zai ƙi annabi kuma a ce wai shi musulmi ne, babu shi wallahi. Wa billahi allazi babu. Babu cin mutunci da cin fiska da za a maka a buɗe baki a ce wai kai maƙiyin annabi ne. Da haka mu a nan gurin sai dai mu ce madalla da duk wanda ya je musu ta'aziyya, madalla. Da ka bi tafarkin Ahlus sunna da wani abu ma bai same ka ba. Tafarkin Ahlus sunna shine daga zaran kudugun dan bid'a ya mutu, kai farin ciki ka gode ma Allah. Allah ya rage ma musulunci fitina da masifa. Idan ko ba za ka iya haka ba, ka ja bakinka kai shiru. Kuma dan ka ja baki ka yi shiru ko kuma kana farin cikin, ba cewa kake wai lallai dan wuta ba ne. A makoma ta Allah ce, ba wanda ya isa ba mu wani makoma. In ka ga mun ce makoman wani dan wuta ne, za mu iya maka Fir'auna mun san shi dan wuta ne, saboda Qur'ani ya riga ya faɗa. Wannan shi ne. Shedan mun san dan wuta ne. Abu Jahal mun san dan wuta ne. Waɗannan mutane mun riga mun san ƴan wuta ne. Amma wanda zai zo ya mutu a yanzu, mu ba za mu ce ɗan wuta ne ko ɗan aljanna ba. Sai dai in mun ga mabiyin tauhidi ne, mabiyin sunna ne, mu mai tsammanin aljanna. Kawai shi ne. ‘Yan bid'a wanda suka zazzagi malaminmu, wanda daga cikinsu ma ɗaya yaron abin da yake faɗi akan ƙadiyya ta iyaka na budu iyaka nasta'in, yake cewa wai ko gwamnati ta zo ta kama malam kafin ran kaza, ko kuma za su zo su yi gangami, zo su rusa masallacin su kashe malam. Wannan magana yau inda a ce gwamnati ce ta adalci, gwamnati ce wacce take ta yadda duk talakawa da suka zaɓe ta nata ne, ko da ko sun yi ta ko ba su yi ta ba. Wannan maganar sai mun kai ƙara? Yaro ya buɗi baki a gidan babansa, wai ya zo ya ce wai malaminmu dan ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ba za a bauta ma kowa ba, ba za a roƙi kowa ko a kira kowa ba sai Allah.
Ba za a nemi taimakon kowa ba sai Allah. Wai ka zo ka ce wai tunda ya ce ba za a har Annabi sallama ba za a nemi taimakonsa ba, wai ka zo ka buɗe baki ka ce wai ya yi ridda, wai a zo a rushe a kama shi, ko kuma ku zo ku rushe masallaci ku kashe shi. To yanzu ashe kenan kana so kana mana tunda kai ga aƙidarka cewa annabi ma Allah ne, domin abinda Allah ne kaɗai zai yi wannan ba da abin nan, ba da gudumawa, warkar da maras lafiya, azurta wanda bashi da arziki, tsare matafiyi akan hanya da sauransu, duk wannan aikin Allah ne. Kuma duk duniya ba wanda ya isa wannan aikin in ba Allah ba. Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai iya wannan aikin ba, ba zai iya ba da lafiya ma maras lafiya ba, sai dai in Allah ne ya ce to ka taɓa wane ya warke, ba ma wane ya sha ya warke. Kuma abin da ya tabbatar maka ka shine shi ma ya rashin lafiya, Annabi sallama ya rashin lafiya. Bayan da za a ce shi zai yana da ikon warkar da maras lafiya a karan kansa, kuma shi ya bari ya rashin lafiya. Saboda ya faɗa, ya ce da a ce na san gaibi, da dan yawaita ma kaina alkhairi ba dan bari cuta ta same ba. Abin da ya faɗa kenan ko? Walau kuntu a'lamu al-ghaiba, haka ayan take ko? Lastakthartu min alkhair wa masana su, da na yawaita ma kaina alkhairi da ban bari cuta ta same ba. Amma so nawa cuta ta same sallama? Kai rasuwan da ya ma cuta yi, ashe ba zai iya ba da lafiya ba. To malamin nan fa abin da ya faɗa kenan. Kuma duk duniya kowa riga san abin nan haka yake. Amma yaron ne ya ce za su kashe malamin mu ko abu abin nan. Amma hukuma da aka bata tsaron rayukan mutane da addinin su bata zo ta kama yaron nan ba. Muka yi tattaki muka kai ƙaran yaron nan, wallahi tallahi mun kai ƙaransa nan CID office na Bauchi. Suka ce mu kawo evidence, muka kawo ga maganan da yayi, muka yi writing ɗinsa a CD. Wallahi al'azim muka kai. Daga baya sai ce mana ake yi wai su ba za su karɓi wannan case ɗin ba, sai dai kawai mu kai case ɗin kotu. Amma yanzu gashi namu an kama su, ga su namu an kama su. Yaron fa cewa ya fa ko a kama malaminmu ko kuma su zo su kashe malaminmu, su zo su rusa masallacin su kashe shi, amma gwamnati bata kama su fa. Sai wanda ma ɗaukan fansa mu yanzu wata kalma ce za a gaya wa mamacinsu wanda mu ba a gaya mamacinmu ba, ko fiye ma, fiye ma ba abin da ba su gaya mamacinmu ba. Amma yanzu kaga su da yake ‘yan gata ne, a wancan karan gwamnati ta musu aiki, ta kama malamin namu, ta sa malamin namu ya bar gari. Kuma ba akan wai ya yi sata ko ya fushi ba, a'a, dan kawai ya ce Allah ne kaɗai za a nemi taimakonsa. Wannan aƙidan, ko a tunaninku wanda bai da wannan aƙidan musulmi ne? Wanda yake da aƙidan cewa ba Allah ne kaɗai za a bauta masa ba, ba Allah ne kaɗai za a nemi taimakonsa a abin da wani ba zai iya ba sai Allah, wanda yake da saɓanin aƙidan musulmi ne? To wannan aƙida a kanta fa aka kama malaminmu, a kanta aka sa ya bar gidan iyalansa, kuma da maganin waɗannan yara da suka yi ƙaran shi Malam Yusuf. Amma yanzu shi Malam Yusuf ya cancanci a kama shi, su kuma bai cancanci a kama su, wanda bai kamata sai mun kai rahoto ba, kamata a ce tuntuni an kama yaron nan. Amma muka kai ƙaran ba a karɓa ba. To mu abin da muke faɗa in dai game da waɗannan ababe ne, Allah yana gani, ba za mu yafe ba, kuma sai an je gaban Allah. Duk wanda hakkinsa ne bi mana kadi bai bi mana ba, Allah ya tsakaninmu da shi. Kowaye shi, in dai hakkinmu ne bi mana kadi na cewa a kame malaminmu, bayan ko malaminmu nan tauhidi ya faɗa, kuma aka zo ai yasa aka kama shi, aka raba shi da iyalansa akan tauhidin aƙidan da ko a gaban waye abin haka yake, kuma bai isa ce ba haka ba ne, amma aka kama shi. To mu kuma ba a bi mana kadi ba, sai kuma gashi an zo an kama namu. To duk wanda bai mana kadi ba, in dai shi hakkinsa ne bai mana kadi bai mana ba, mun bashi da Allah ila yawmil qiyamati, ba za mu yafe masa ba.
Haka muna addu'a Allah ta'ala ya ba wa Malam Yusuf mafita, Allah ya fidda shi daga sharrin waɗannan masharranta. Ubangiji Allah ya masa mafita kuma ya sa ya ci wannan jarabawa. Kuma muna shelanta ma duk wani ahlus sunna na gaskiya, ba ahlus sunna dama su murna da suke yi a ce wani ɗan uwansu ya shiga matsala ba, da ya sa waɗannan mutane biyu a cikin addu'a, Malam Jamil da Malam Yusuf. Sallolinka da kake cikin tashinka na dare, ka sa su a addu'a. Ba kama su aka yi suna wani abun da yake na alfasha ko wani abun cin amanan ƙasa ba ne. A'a, wani abu ne wanda aka yi, shi kuma ya zo ya ga cewa ga hanyar da zai rama. Alal aƙalli shi wanda ya wannan magana ya kai ƙara, da shi ma sai a nazarci abubuwan da ya fi faɗa. Muna da su a abun nan, muna da recorded sauti nasa da ya yi wannan maganar da na faɗa ɗazu. Bayan rubuce-rubuce da ya yi ta yi, bayan nuna ma wasu wani lokaci sallanmu da muka yi ma ba sallah ba ce. Kaga shi yanzu ya zama mai karɓan sallah, shi ne zai karɓi sallah wanda ta yi, wanda ba ta yi ba ya yi watsi da ita. Ya rushe mana salloli. Duk wannan ba mu kai ƙaransa ba. Allah ta'ala alam, shi ya fara kai ƙara, a'a, waye, me ya faru, ko ma me ya faru, shi ya fara ci mana mutunci, ya ci mutuncin malaminmu, ya ci mutuncin almajiransa, ya ci mutuncin iyalansa. Kuma har yau ɗin nan bai fito ya janye wannan cin mutunci ne masa ba. Mun bashi da Allah. Ba kuma wai mun ce mun bashi da Allah wai ba da a je matakin da wai kuma akwai wasu abubuwan da za mu iya ɗaukar mataki ba ne na shari'a ba ne. A'a, yanzu dai a yanzu dai mun zuba ido tukunna mu ga wani irin adalci za a yi. Muna roƙon Allah waɗannan mutane biyu namu Allah ya ba su mafita. Dan akwai kuskure da suka yi, Allah ta'ala ya yafe musu. Allah kuma ya sa su gane kuskuren su kuma gyara. In ko babu kuskure, to wannan jarabawa Allah ya yassare musu ya sa su ci wannan jarabawa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala duk wani wanda yake da hannu dan ya ga an ci musu mutunci, Ubangiji Allah kada ya cika masa burinsa. Wanda kuma yake ganin cewa eh lallai yana so su samu mafita ne, to Ubangiji Allah ya amshi addu'arsa, kuma da mu da su baki ɗaya Allah ya tsare mana mutuncinmu. Za mu taɓa karatu ko da kaɗan ne insha Allah ta'ala. Muna ƙarƙashin mas'ala ta biyu, mas'ala da malam ya kawo ta take magana akan rarrabuwa da mutanen jahiliya suka yi cikin ibadarsu da kuma addininsu. Malam ya kawo mana ayoyi da suka nuna cewa su mutanen jahiliya sun samu saɓani a tsakaninsu ta yanda ta kai mai ibadarsu ma sun bambanta da juna. Wanda yanda wannan yake ibada ba irin ta wancan yake yi ba. Haka addinin, wannan addininsa daban, wancan addininsa daban. To Allah subhanahu wataala duka sai ya nuna mana cewa waɗannan abubuwan ba daidai ba ne. Su ne ma saɓanin saƙon Allah subhanahu wataala. To yau da mu tashi a shafi na 38 cikin wannan littafi Sharhu Masailil Jahiliyya, inda malam yake cewa wal ikhtilafu min tabi'atil bashari. Kaga saɓani ɗabi'a ce fa ta mutum. Saɓani ɗabi'a ce ta mutum. Wannan ke nuna maka cewa wanda wai zai fito ya ce maka wai me yasa ake saɓani, yana ka cewa baya karatu ne. Ko ba haka ba ne? Baya karatu ne, wai shi wai dai wai kowa ya zauna lafiya da kowa. Wannan baya karatu. Domin in kana karatu dole ka fahimci cewa akwai sa ɗabi'a ce ta ɗan adam, wala yazaluna mukhtalifina. Wannan saɓanin ba za a gushe ba, ana samun sa. Amma idan an same shi, Allah kuma ya ba da me mafita, hanyar da za a bi a samu mafita. Amma dole sai an samu saɓani. In kana da mata, ka duba shekarunku nawa ba ku taɓa samun saɓani ba, wani irin soyayya ne ba ku yi da ita kafin ka aure ta. In kana da budurwa, ba ku taɓa samun saɓani ba. In kana da aboki, ba ku taɓa samun saɓani ba. Kai harshen ka da haƙorinka ba su taɓa samun saɓani ba. In dai waɗannan ababe za su samu saɓani, to mutum da mutum akan wata fahimta shine kake so kada su samu saɓani. Mafi sharrin masu saɓani shine su yi saɓani bisa kan son zuciya, kuma su maida littafin Allah da littafin Sallama a bayan bayansu. To wannan su ne mafiya sharrin masu saɓani. Amma mafi alkhairin masu saɓani su ne wanda su yi saɓani bisa ijtihadin su, bisa fahimtar su. Wani na ganin cewa kaza daidai ne, wani na ganin cewa kaza daidai ne. Kuma a lokacin da aka zo kada wani ya bijire, A mai da al'amarin zuwa ga inda Allah ya ce a mai da al'amarin don a samu mafita. To shine ma ya ce wal ikhtilafu min tabi'atil bashari, kaga saɓani ɗabi'a ce ta mutum. Lakin Allah jalla wa ala, sai dai shi Allah mabuwayi maɗaukaki, a halana ala alkitabi was sunna, sai ya mana tabaibayi, ya mai da mu zuwa ga Qur'ani da hadisi a lokacin saɓani. Idza ikhtalafna, idan muka samu saɓani, wala nadari ayyuna musibu, ya zamanto a cikin ba san waye ya dace ba, waye ke kan daidai ba. Ni na ce fari ne, kai ka ce baki ne, ba mu san kuma wanne ne yake kan daidai ba, farin ne ko bakin ba ne. To Allah subhanahu ta'ala sai ya nusantar da mu, ya takaita mu a mu takaita a Qur'ani da hadisin Annabi sallama. Narji'u ila alkitabi was sunna, sai mai gaggawan komawa zuwa ga littafin Allah alqur'ani, was sunna, da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantattu. Fama shahida lahul kitabu was sunnatu, duk ɓangare da Qur'anin Allah da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama suka goyi baya, bi annahu haqq, cewa shine gaskiya, akhadna bihi, sai mu riko da shi. Sai mu hena bar fahimta ta, kai ka bar fahimtanka, mu duba mu ga menene Qur'an da hadisi za su goyi baya a ciki. In suka ce malam alifun shine mai gaskiya, to malam ba'un sai ya haƙura ya sauka. In suka ce malam ba'un ne, sai mai alifun ya sauka. Wannan ita ce shari'ar musulunci, ita ce sunnar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kuma ita ce ɗabi'a ta mu'mini. Wa ma shahida, amma abin da su biyun nan, Qur'anin Allah da hadisan Annabi sallama, suka ba da shaida annahu ghairu haqqin, cewa ba gaskiya ba ne ba, taraknahu, sai mu bashi ko da ranmu na so. Wannan shine musulunci. Ko ranka na so, in an ce ba gaskiya ba ne, bar shi, bai fi maka Qur'an da hadisi ba. Li'anna hadafana ittiba'ul haqq, saboda manufarmu shine me? Bin gaskiya. Duk inda musulmi yake bashi da manufa ko hadafi face me? Bin gaskiya. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu, wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Lal intisar lil ara, lal intisar lil ara'i, ba wai mu ringa taimakon ra'ayinmu ba, fahimtar mu ba, ko da ba daidai ba ne. Aw ta'zimul aba'i wal ajdadi, ko kuma ringa girmama fahimtar iyayenmu ko kakanninmu, aw shuyukhi, ko malumanmu. Kawai na zo na ce abin da babana yake kai daidai ne, ko da yana da dalili ko bashi da dalili. Abinda kakana yake kai daidai ne, ko akwai dalili daga Qur'ani da hadisi ko babu. Abinda malami na yake kai daidai ne, ko da akwai Qur'ani da hadisi ko babu. Matsalar take ta faruwa kenan. Yanzu kwanan ma wani babban malami wanda da muke kyauta zaton cewa ba zai zuwa, sai gashi ya zo gidan wannan ta'aziyya. Sai gashi ya zo. Wannan suna daɗa kashe mana gwiwa ne, suna da sanyaya mana gwiwar mu, mu fahimci cewa fa ashe duk karantarwa da suke ɗin nan ba fa wai suna so mu fahimci bambanci tsakanin musulunci da kafirci ba ne, ko shirka da kuma abin da shafi tauhidi ba ne, ko sunna da bid'a bace. A'a, mu fahimci cewa duk waɗannan ababe a lokacin da muke mu'amala, to siyasar duniya ta fi su muhimmanci. Ko abin da suke so su kantar da mu kenan. Siyasar duniya ta fi su muhimmanci. Siyasar duniya shine tunda za mu haɗu da wani a gidan aure ko biki ko wajen taron siyasa, to kada in faɗa abin da zai ɓata mai rai, kamar da shi ma ya kamata a ce bai faɗa abin da zai ɓata mai rai ba, duk da su ba sa ma iya bin ƙa'idar. Amma mu dole suna so malamu sai sun lizimta mana wannan, a fahimci cewa ba bambanci tsakanin waɗannan mutane in dai an ce gari guda ya haɗa mu. Ma dama wasu ma sai muka ai tunda suna sallah ba mushrikai ba ne. Wannan ka'ida na za ka same ta, a ce maka wai in dai mutum na sallah wai shi ba zai taɓa zama mushriki ba, wai ba zai taɓa zama kafiri ba, wai kuma malami ne, wai zaka je yana buɗan baki yana faɗin wannan, ai muna ganin sa yana sallah. Yanzu irin su innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufran ɗin nan, duk wannan imanin nan, in an ce imani babu sallah a cikin imani. Duk yanzu wannan ba haka ba ne. Yanzu irin su Abdullahi bin Ubay bin Salul duk ba su yi sallah ba kenan, ko abin da yake so ya gama kenan, ba su yi sallah ba. In ko ya tabbata su Abdullahi bin Ubay bin Salul an yi sallah da su, To su ma ba kafirai ba ne. Domin a ayan Qur'ani akwai inda aka kira sunan Abdullahi bin Ubay bin Salul, bale a ce to ai shi an ayyana shi, babu. To shi ma yayi sallah, amma musulmi ne? Kenan sallan mutum baya hana ya zama kafiri, baya hana ya zama kafiri. Kuma malamai ne suke zuwa suke wannan maganganu, malamai ne suke wannan maganganu. Duk wanda ya yake wannan magana, in ka duba za ka samu inda sunan malanta ne, ko a ina za a ce wannan wani malami ne, ya cancanci a kira shi da wannan sunan malami. Amma kuma dai zo ya gaya ma cewa tun da wani na sallah mu a wajenmu ba kafiri ba ne. Amma kuma da zo su kafirta, za su kafirta yan ƙalaƙato. To su ba su sallah ne yan ƙalaƙato? Ba sa sallah? Ok, amma kuma su an ce su zindiƙai ne, su kafirai ne. Haka shi musulmi na ƙwarai ba bin son zuciyarsa yake ba, bin gaskiya yake yi. Ba wai kawai ce shi zai taimaki ra'ayinsa ko kuma na mahaifinsa ko na kakansa ko na malaminsa ba. Laisa hadha sha'anul muslimin, wannan ba shine lamarin musulmai ba. Alhaqqu huwa dalatul mu'min, iyaka gaskiya abin mutum ne da ya nema ya rasa, kayanka ne da ya bata. Gaskiya aina wajadahu akhadhahu, duk inda ka samu kayanka ɗauka za ka yi. Ba za ka ce kai ni fa ta winta na bi, amma kuma yanzu ana cikin kayana a wajen railway, kai ba nawa ba ne, kuma ka zo gan shi ka ce ba naka ba ne. Duk inda ka kayanka, kayanka ne. Naka ko a wajen malamin da naka ne ko ba a wajen malamin ka ba ne, in dai gaskiya ce za ka ɗauka kai riƙo da ita. Alhadafu alhaq, manufar ita ce kawai gaskiya. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, Allah ya ce amma fa sai in kun kasance kun yi imani da Allah da kuma ranan ƙarshe. Sharaɗi guda biyun nan su ne suke tabbatar da cewa wane fa musulmi ne, mai bin gaskiya ne. Shine idan har ka yi imani da Allah da ranan ƙarshe, to lallai dole ka bi gaskiya, ka nemi gaskiya duk inda take. Amma in ka ga mutum ba ruwansa da gaskiya sai daga bakin malaminsa ko bakin shehinsa ko bakin babansa, amma banda wani baki ko da ko gaskiya ce, to wannan bai yi imani da Allah haƙiƙanin imani ba, bai yi imani da ranar ƙarshe haƙiƙanin imani ba. Allah ce zalika khairun, wannan shefi muku alkhairi, shefi muku alkhairi me yin imani da Allah da kuma ranar lahira. Wannan shefi maka alkhairi min baqa'ikum ala niza, akan ku ci gaba da wai wanzuwa akan saɓani, kamar yadda wasu haka suke. Wai su yanzu in har ka saba da wani, ko kuma in babansu ya saba da wani, ko in malaminsu ya saba da wani, to wai in wannan wanin ko da kuwa shi ya nemi a zo a ce a dawo a daidaita, wai sai ce a'a har abada ko a ci gaba da saɓani. Wannan ilimi ne ko jahilci? Ka ƙara masa mahauka. Yana ganin in dai mutum ba mahaukaci ba ne, wai ka ce wai ai ta zama akan gaba, kuma bayan shi wanda ya yi abun, yanzu shi wannan da yake nuna wa malamin mu ƙiyayya, yau inda zai fito ya ce eh yayi kuskure, sai mu ci gaba da gaba da shi? Mu ba ma gaba muke da shi ba, a'a muna nisantan sai saboda sharri, muna nisantan sai saboda mutuncin mu. Amma a wayi gari a ce shi ya janye maganganunsa, me fa'idan kuma ce za mu yi gaba da shi? Babu fa'ida. To wasu haka suke so, kawai a yi ta gaba ila mil qiyamati. To mu ba za mu yi ba. In dai har mutum ya fahimci cewa ya kuskure, ya yadda a yi zaman lafiya, kowaye za mu yi zaman lafiya da shi. Amma mutumin da ya doge ci gaba da cutar da mu, ya ci gaba da cutar da addinin mu, wannan babu sulhu tsakaninmu da shi har sai in ya sauka. Mu kuma muna roƙon Allah kada ya sa mu wayi gari wai mu ji wai akwai wanda za mu riƙe shi wai don mu cutar da shi saboda ko ya saba mana ko wani abu. Allah haramta mana wannan. Allah ya ce wannan shi fi alkhairi wa ahsanu ta'wilan, kuma shine mafi kyakkyawan makoma. Ta'wil ai makoma, kamar da malaka ya ce ya'ani ahsanu aqiba, shine mafi kyakkyawan ƙarshe. Mutum kai imani da Allah da ranar ƙarshe, ya zamanto kuma kana bin gaskiya duk inda take.
To za ka yi kyakkyawan ƙarshe. Wa hadha min rahmatillahi subhanahu wa ta'ala, wannan daga cikin rahmar Allah mai tsarki maɗaukaki lana, bi ma'ana rahaman da Allah ya mana. Annahu abqa fina ma yahullu an-niza'a wa yadullu ala al-haqq, bai Allah ya wanzar mana ya bar mana abin da zai ringa warware mana saɓani da kuma ya nusantar da mu zuwa gaskiya, su ne Qur'an da hadisi. Haka nan sallama ya faɗa, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu ba'di kitab Allah wa sunnati. Na bar muku abin da in har kuka yi riko da su a bayana ba za ku bata ba, Qur'an da hadisi. Ba wanda zai riko da Qur'an da hadisi ya aiki da sunna suke a ce ya bata, babu shi. Allah muna ma godiya ka sa mu mutu akan haka. Wa huwa kitabuhu, shine littafin Allah. Wa lihadha qala, saboda haka ne ma Allah yake cewa wa'tasimu bihablillah, ku fai riko da igiyar Allah, ku yi riko da igiyar Allah. Igiyar Allah wa huwa alquran, shine Qur'ani, jami'an gabaki ɗaya, laysa ba'dukum faqat, ba wai wasu sashen ku ba, ba wasu ne aka ce wasu yi aiki da Qur'ani wasu kuma kada su yi da shi ba, kowa an umarce shi riko da Qur'ani. Bal jami'an, Allah ya ce gabaki ɗaya, ai jami'ul khalqi umuman, dukkanin halittu baki ɗaya. Wa hadhihi al-umma khususan, da kuma wannan al'umma a keɓance al'umma alaihi sallama. Sauran al'ummai duka an umarce su da su riko da littafin da Allah ya saukar, mu kuma a keɓance al'ummar annabi sallama an ce mu riko da littafin Allah alqur'ani. Wala tafarraqu, Allah ce kada ku rarraba. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, ku tuno ni'imar Allah akan ku, idh kuntum a'da'an, lokacin da kuka kasance abokan gaba. Fa allafa baina qulubikum, Allah sai ya hada tsakanin zukatanku. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, kuka waye gari sakamakon ni'imar musulunci ƴan uwan juna. Da Ausu da Khazraj fada ake yi, gaba ake yi, gaba ake yi, kuma in ka koma tsatsan su kusan guda ɗaya ne, kusan ƴan uwa ne, dangi ne, amma gaba ake yi, musifa ake yi. Aka waye gari Allah ya zo ya haɗa tsakanin zukatansu, suka waye gari suka zama to ƴan uwan juna. Wa kuntum ala shafa hufra, Allah ya ce da fa kun kasance ne a bakin gaban minan nari, wuta, kuna bakin gaba ne kawai, saura kawai ku tsunduma. Fa anqadhakum minha, Allah sai ya tsamo ku daga cikinta. Kaga da suna da saɓani, Allah ya zo ya haɗa tsakanin su. To yasa aka ce duk wata ƙungiya ka ajiye ta kawai, a tafi akan kitabu wa sunna, kawai littafin Allah da sunna Annabi sallama. Wannan akwai wahala a ciki ne? Duk wata ƙungiya da ake da ita a yanzu, in dai sabuwar ƙungiya ce, in dai sabuwar ƙungiya ce, ka koma shekara 350 zuwa 4 baya, tana nan? Ba ta nan. Kuma ba a musuluncin? Ana yi. Me ya hana musuluncin? Ba abin da ya hana. Wani abun ka zo ka faɗa, sai ga wani ya zo, aya ne fa, kuma dai ce maka shi ya haddace ayan, kuma ayoyin nan ga suna Qur'ani duk sun hana rarrabuwa ne. Sai zai ce maka ai ƙungiyanci aka na ba ƙungiya. To a ayan ina ka kira ƙungiyancin? Rabuwa Allah ya ce, ba cewa ya ƙungiyanci ba, rabuwa, ko ba ka ba ne? Malam ya ce shafa hufratin minan nari ai dinul jahiliya, shine addinin jahiliya. Da kuna kan addinin jahiliya tsagwaro. Fa anqadhakum minha, Allah ya ceto ku, ai anqadhakum bil islam, ya ceto ku ta hanyar baku addinin musulunci, wa bi hadha alquran, da kuma wannan alqur'ani. Fashkuru ni'matallahi azza wa jal, don haka ku yi godiya wa ni'imar Allah mabuwayi maɗaukaki. Wal i'tisam bi hablillahi, in an ce kuma al i'tisamu bi hablillah, wal i'tisamu bi hablillah, riko da igiyar Allah nan, huwa al i'tisamu aw huwa al i'tisamu bil kitab, shine yin riko da littafi alqur'ani kenan. Li'anna al kitaba huwa hablullahi al mamdud, domin littafin Allah igiya ce wacce take mai tsawo, jayayyar igiya, allazi man tamassaka bihi naja, ga duk wanda ya riƙe ta. Bi ma'ana an ce mamdud, abin da ya miƙe ya tafi har zuwa wajen Allah subhanahu wataala. Kana duniya kana so ka je aljanna, to riƙe wannan igiya ce tun daga duniya har zuwa aljanna. In ka kama ta har aljanna za ta kai ka. Miƙaƙƙiya ce. Allazi man tamassaka bihi naja, duk wanda ya riƙe ta ya tsira. Wa man aflata minhu halaka, duk wanda kuma ya ƙyale wannan igiya to ya halaka.
Kamar safinatu Nuhin ne, jirgin Annabi Nuhu. Man rakiba hanaja, wanda ya shige ta ya tsira, wanda bai shiga ba ya halaka. Wanda muka faɗi daidai, Allah sa mu da ya cikin lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya mana gafara. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu waɗannan ƴan uwa mu biyo mafita. Allah ya fitar da su daga cikin wannan jarabawa. Su kuma wanda suke ganin cewa ta hanyar da su huce, to ga su ga duniyar, su yi abin da suke so. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.